صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وانصر إمامنا زكزكي حفظه الله. Yan uwa, barkanmu da warhaka, da fatan mun sha ruwa lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana ibadunmu, ya sa mu cikin bayansa da yake ‘yantawa a cikin wannan wata mai alfarma. Muna tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna tawassuli da a'immatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Allah ta'ala ka kwato mana murshidin mu, jagoran mu. Allah ta'ala ka tarwatsa al'amarin maƙiyansu. Allah ta'ala ka tsawaita rayuwarsu, ka ba su kariya ta musamman a duk inda suke. Alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da a'immatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Insha Allah yau za mu ci gaba da karatu a cikin littafin Sharhu Qatrin Nada wa Balli Sada, wanda Ibn Hisham Al-Ansari ya wallafa. Satin da ya gabata mun gabatar da muƙaddima a kan wannan littafi. Yau insha Allah za mu shiga karatun kai tsaye. Ibn Hisham ya fara ne da karatu kamar haka, ya ce alkalimatu. Wato a littafin nashi, tunda mun gaya muku a cewa akwai asalin matan ɗin shine Qatrun Nada, akwai kuma sharhinsa shine wannan da za mu karanta. To matan ɗin idan da iya shi za a bi, za ka ga wato littafi ne ɗan ƙarami sosai in iya matan ɗin ne. Da aka yi sharhin shi, da ya zo ya sharhanta littafin ne sai ya zama littafi mai tsawo, saboda kalmomin da a dunkule suke suna buƙatan a waddaha su. To sai ya fara ya ce alkalimatu ƙaulun mufrad. Ibn Hisham ta'rifin da ya ba ma kalma ya ce ƙaulun mufrad. Ita kalma a nan, a wannan afuwan farko dai a wannan bahasin da za mu yi, muna da nuƙat guda uku da za mu yi magana a kansu. Na farko za mu yi magana a kan meye ma'anan kalma. Kamar yadda ya ce alkalimatu ƙaulun mufrad, za mu fara magana a kan ita kalma ɗin, meye ma'anan kalma. Na biyu za mu yi magana a kan tawdihu ta'rifil kalimati istilahan, wato za mu yi bayani akan ta'rifin kalma istilahi na su malaman nahawu. Na uku sai mu khatama a wannan maudu'i, mu cika bayaninmu a cikin shi da ishkalan, wato ishkalu guda biyu, ishkalun muƙaddar da ijaba. Shi Ibn Hisham shi ne ya ma kanshi ishkali kuma ya amsa. Wato idan ma kana da ikon, in kana ganin za ka yi ma Ibn Hisham tambaya kamar ishkali akan wannan tambayoyi ɗin, to ya ma yi ishkalin da kansa kuma ya amsa. To kaga kuma ita kalma a luga, kaga ma'ajim shi yake ɗaukan nauyin ta, koma ma'ajim ta ringa ta gaya maka mene ya tamma bi dabɗil kalma. Ma'ajim shine zai gaya maka dabɗin kalma, ya zaka gina kalma haka fitar da ita. Shi kuma nahawu yana lura ne da tarkibin kalma. Nahawu na lura da tarkibin kalma. Saɓanin lugha tana lura ne da mene dabɗil kalma, ya za ka yi gina ita kalma ɗin. To a nan dama mun yi magana, mun ce maganarmu na farko a cikin nuƙaɗ guda uku su ne shine menene ma'anan kalma. To kalma tana da ma'ana guda biyu. Na ɗaya isti'malun haƙiƙi. Ma'ananta na farko isti'malun haƙiƙi, wato a yi amfani da ita a haƙiƙa yadda take. Na biyu isti'malun majazi, wato an yi amfani da kalmar ne amma majazan, wato ba haƙiƙa ba, haƙiƙa ba kalma ba ce, amma a majazan za a kira ta da kalma. Ina fata an gane. To a nan misali isti'mal mene kaman isti'malun haƙiƙi na kalma? Misali kamar yanzu tarifin Ibn Hisham da ya ce alkalimatu ƙaulun mufrad.
Yace zance ne guda ɗaya, magana ce ƙwara ɗaya, ita ce ake ce mata kalma. Wato kalma magana ce ƙwara ɗaya ake ce mata kalma. Kaga wannan isti'mal ne haƙiƙi cewa eh lalle kalma dama ƙauli ne guda ɗaya, ba ƙauli ba ne mai yawa. Na fata an gane. Kamar misali a ce maka mene ja'a zaidun, ka gani wannan istimal ne haƙiƙi na kalma. Amma istimal ɗinta majazi fa shine kamar yadda za mu karanta a ayar Qur'ani da Allah yake cewa qala rabbi irji'uni la'alli rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Sai aka ce kalla inna kalimatun, innaha kalimatun huwa qailuha. Ka gani duk wayannan kalmomin da aka jero guda bakwai, amma sai Allah ta'ala ya ce kalma ce. Kaga ya kira shi da kalma. Kaga nan gurin a haƙiƙa shin kalma ce ƙwara ɗaya? A haƙiƙa ba kalma ba ce guda ɗaya. A haƙiƙa kalmomi ne masu yawa har guda bakwai, amma majazan sai aka kira shi, aka kira wannan ibarar gabaki ɗayanta da kalma. Don haka a dunkule kalma na da ma'ana biyu, akwai ma'ana ta haƙiƙa, akwai ma'ana ta majaz. Ma'ana na haƙiƙa shine misalin kamar ƙaunin mufrad, ma'ana majaz shine kamar wannan aya da muka karanta. Ina fatan an gane. To asal, ma'anan sadi shine asal, wato matan ɗin asali na ƙadurin da yana cewa alkalimatu ƙaulun mufrad, ita kalma zance ne guda ɗaya mufrad. Zai yi tahlilin kalmomin gabaki ɗayansu. Shinin a nan gurin yana nufin sharh, wato in kaga shinin to ma'anan shi sharh. Yace tutlaqul kalimatu ala al-jumfil lughati ala al-jumalil mufidati. Ma'anan tutlaqu, abin da ake nufi da tutlaqu ma'ana tusta'malu, ma'ana ana amfani da kalma fil lugha, a wace lugha? Lugar larabci, alal jumalil mufidati, a cikin jumla mai ba da fa'ida ai amfani da ta. Amma wane irin amfani da ta? Majazan. Ku riƙe a nan wurin majazan ba haƙiƙi ba. Ma'anan tusta'malu tutlaqul kalimatu fil lugha ma'ani majazan, domin nan gurin a lugha ana iya amfani da kalma amma ba haƙiƙata ba, majazi. Ina fata an gane. Ka ƙauli ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Isharatun, yana yin ishara ila ƙaulihi ta'ala, zuwa ga zancen Allah a cikin Qur'ani cewa lokacin da shi kafiri zai yi nadama yana cewa qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Me gaban? Sai Allah ya ce kalla inna kalimatun huwa qailuha. Yanzu kun ga nan gurin gashi a cikin jumla wadda ta ba da fa'ida, amma an kira ta da mene? Kalma. A wannan aya muna da kalma guda bakwai gashi qala rabbi, ko kuma mu cire qala tunda shi ya faɗa, rabbi ɗaya, irji'uni biyu, la'alli uku, a'malu huɗu, salihan biyar, fima shida, taraktu bakwai. Kalmomi bakwai wannan kafiri ya faɗa, duk da ya gama sai Allah ya ce kalla innaha kalimatun, kaga sai ya ce kalma ce. Ka gani yanzu kalma a nan gurin ana nufin ta haƙiƙi ko majazi? Majazi, ba haƙiƙi ba, domin a haƙiƙa ba kalma ɗaya ba ce. Tare da cewa a haƙiƙarta alkalmatu qaulun mufrad, amma a nan gurin gashi an jero kalmomi har guda bakwai sai Allah ya ce inna kalimatun. To kenan kaga ana amfani da ita majazan. Ina fata an gane. Dan haka nan gurin ana a dunkule ana yin amfani da kalma a lugar larabci akan jumla mai ba da fa'ida, amma amfani da ita majazan ba haƙiƙan ba, kamar ba haƙiƙiyan ba, kamar yadda muka faɗa yanzu. Yau mun gama da lugha. Kenan a lugha ana yin amfani da kalma mene? Majazan a jumla mai ba da fa'ida kamar yadda yanzu muka kawo. To a istilafa yanzu shine nukuɗa ɗinmu na biyu, shine taudiyu ta'rifil kalimati istilahi. Yanzu muna so mu taudiyin ta'rifi ita kalma istilahi na masu nahau. Wa tutlaqu mene? Wa tutlaqu kalimatu kenan. Wa tutlaqu kalimatu fil istilahi ala al-qawl al-mufrad. Ka gani ana amfani da kalima a istilahin suwa ne? Istilahin nuhat. A wurin malaman nahau Ana amfani da kalima akan zance ƙwara ɗaya. Wato kalima ƙwara, zance ƙwara ɗaya shi ake ce mishi kalma. Zance ƙwara ɗaya ana ce mai kalma, kamar ka ce rajulun farasun, kaga duk zance ne ƙwara ɗaya, rajulun abu ne guda ɗaya mufrad. Haka nan ka ce faras misali, kaga dukkan su a menene me wa'annan mufrad. To ana amfani da kalma a nan. To yanzu wannan amfani da ita a nan gurin, shin amfani ne majazi ko haƙiƙi? Amfani ne haƙiƙi. Haka dama take. Ƙaulun mufrad shi ake ce mishi kalma, ba jumla ba. Jumla idan ka ji an kira jumla da kalma to majazi ne. Idan ko ka ji an kira kalima, zance guda ɗaya aka kira shi da kalma, wannan haƙiƙi ne. Da haka istilahi ana yin amfani da kalma ne akan ƙaunin mufrad. To a nan gurin Ibn Hisham ka ce mana alkalimatu ƙaulun mufrad, zance ne guda ɗaya. Kaga mai tambaya zai iya yin tambaya ce ya kai Ibn Hisham, menene qaul kuma menene mufrad? Sai ma fara maka ta'arifin su, dan ma ka tambaye shi gashi nan ya baka ansa. Yace wal murad bil qawl al mufrad, abin da ake nufi da qaulun mufrad, me ake nufi da qaulun mufrad? Shine al lafzu dallu ala ma'ana, shine lafazi wanda ya nuni akan ma'ana. Duk lafazin da za a yi shi ya zama ya ba da ma'ana ana ce mishi qaulun mufrad. Ina fata an gane. Duk lafazin da za a yi shi wannan lafazin ya zama ya ba da ma'ana ana ce mishi mene? Qaulun mufrad. Kaman Zaidu, Zaidu ya ba da ma'ana ko bai ba da ma'ana ba? Ya ba da ma'ana, zaka kira shi da qaul. Ina fata an gane. Shi kuma kalmar qaul ita kalma ce wadda take a ammu, ana amfani da ita a gurare da yawa. Ana amfani da ita a gurare da yawa, kalma ce a am. Amma a nan gurin tunda muna magana ne a istilahin nuhat, to ana amfani da ita ne akan abu guda ɗaya wanda yake mai ma'ana. Don haka ba a amfani da kalmar ƙaulu akan abin da ba shi da ma'ana. Yawwa. To yanzu ya ce abin da ake nufi da ƙaulul mufrad shine al-lafzu, lafazi wanda ya nuni akan ma'ana. Kaman ka so ka tambayi a Ibni Hisham ka ce mishi to yanzu ka zo ka ƙara shiga ka ce mana mun tambaye ka meye ƙaul, ka ba mu tarifin shi ka ce shine lafzu dalu ala ma'ana, sai mu ƙara ce maka to meye lafzu? To shi lafz menene? Tunda ka ce mana ƙaul gashi nan shine lafazi wanda ya nuni akan ma'ana ko, to shi kuma lafaz fa, shi lafaz yana da tarifi? Eh, yana da shi. Amma kafin misalin da ya kawo akan na ƙaul shine yake cewa ka rajulin wa farasin, kamar rajul da faras, kaga duk abu ne mai ma'ana. In ka ce rajulun yana da ma'ana, in ka ce faras yana da ma'ana, ko ba haka ba? In ka ce Zaid yana da ma'ana. To me shi kuma lafazi? Tun da zaman gane ƙaul, ƙaul ba amfani da shi sai akan abu mai ma'ana. To lafazi fa, wal muradu bil lafaz, to shi kuma abin da ake nufi akan lafazi, abin da ake nufi da kalmar lafaz, lafaz dama kamar fitarwa ne. Misali lafastu ai kharajtu, lugatan lafastu ai kharajtu. Masalan ka ce lafastu nawa, na fitar da mene? Ƙwallon dabino, ka gani? Shine ma'anar lafazu lugatan. Na fata an gane. To amma istilahan fa, me muradu bil lafaz? Shine as-sautul mushtamilu ala ba'd al-huruf, shine sauti da ake fitarwa wanda ya tattara akan sashen harufa, ba duka harufa ba, ba duka harufa ba, sashen harufa za su kawwana wani lafazi sai ya zama an fitar da shi. Za su kai sauti wanda ya tattaro sashen harufa shine yake tattara, in aka fitar da shi sai a ce ma wannan sauti din lafazi. A nan gurin da ya ce maka sashen huruf, wane irin huruf yake nufi? Domin huruf sun kasu gida biyu. Muna da huruful ma'ani, muna da huruful mabani. Huruful ma'ani, wa'anne ne huruful ma'ani? Su ne huruful jar. Huruful jar su ne huruful ma'ani wanda suna da ma'ana, illa ma'anan sai dai su gairu mustaqillin ne bi nafsi, harafin bai tsayawa da kanshi sai da waninsa, ko ba haka ba? Kamar yadda zai zo a nan gaba. To a nan gurin huruful ma'ani su ne mene? Ma yuqabilul asma wal af'al, su ne wanda suke muqabala, suke kishi, suke muqabala da waye? Suna da fi'ili. Domin dama an ka ce suna zaka ce fi'ili, zaka ce harf. To harf shine yake muqabala da su, to shine huruful ma'ani. Huruful mabani fa, Su ne huruful hija'iyya, alifun, ba'un, ta'un, ila akhirihi, su ne huruful mabani. Ma'anar huruful mabani wanda ake gina kalma da su. Misali kafin, ta'un, ba'un, ka ce kataba, in ka haɗa ka gina kataba. Ina fata an gane. To a nan gurin da aka ce lafazi shine a sautul mushtamilu ala ba'dil huruf, shine sauti wanda ya tattara akan sashin harufa. Wani haruffan ake nufi? Shin ana nufin harufa huruful ma'ani ko huruful mabani? La, ana nufin huruful mabani. Ina fata an gane, ba huruful ma'ani ba, ba su muke magana a wurin ba. Sawa'un, to shi lafazi shin ya taƙaita ne akan abu mai ma'ana ko kuma yana shiga har kan abin da bai da ma'ana? Eh, yana hawa kan abu mai ma'ana, yana hawa kuma kan abu, yana hawa kuma kan mara ma'ana. Sawa'un dalla ala ma'ana, ka gani? Shin sawa'un yayi nuni ne akan ma'ana? Shi yayi nuni ne akan ma'ana shi lafazin? Ka zaidin, kaman ka ce zaidu, kaga zaidu yana da ma'ana. Ismu shaksin mu'ayyan, suna ne na wani mutum ake ce mai zaidu, kaga yana da ma'ana. Amma lam yadulla ala ma'ana, ko kuma bai nuni akan ma'ana ba. Wato lafazin shin yayi nuni akan ma'ana ko bai nuni akan ma'ana ba? Akan inda ya nuni akan ma'ana shine kaman zaidu da muka faɗa. Kaga zaidu suna ne wanda yake da ma'ana. Ko kuma bai nuni akan ma'ana ba shine kaman daiz, ka ce daizu maqlubu zaidin, wato in ka juya zaidin, zaidu ne sai ka canza haruffan nashi, ka dawo da dalin ta koma farko da ya'un, sai ka kawo zayun ɗin a ƙarshe, sai ka juya shi. Ka gani ka ce daizu yana da ma'ana, bai da ma'ana. Ina fata an gane. To kenan kaga ƙaul shi ba a amfani da shi sai akan abu mai ma'ana kamar zaidu. Shi ko lafaz ana amfani da shi akan abu mai ma'ana ko mara ma'ana. Shine kamar yanzu zaidu, in ka juya zaidu ka ce daizu, sunan shi shi ma lafaz. Kenan da zaka juya ka ce daizu, aka tafi aka ce maka shin wannan ƙaul ne, me zaka ce? Zaka ce ba ƙaul ba ne, wannan lafaz ne. Amma da an ce maka zaidu fa, zaka ce ƙaul ne domin yana da ma'ana. Ina fatan an gane. Wa qad tabayyana, to a wannan bayanin da muka yi taudihi, dama shi ta je ce mai ce maka a nukta ta biyu yake ce maka zai yi taudihi akan tarifin kalmar istilahan. To a wannan wa qad tabayyana, ya bayyana cewa anna kulla qaulin lafaz, cewa dukkan wani qaul lafaz ne. Eh mana, duk wani qaul sunan shi lafaz. Wala yan'akisu, amma ba aka saba a ce dukkan lafazi qaul. Domin mene? A lafazi ana samun lafazi mai ma'ana, ana samun lafazi mara ma'ana. To kenan idan aka samu lafazi mai ma'ana sunan shi mene? Qaul. Idan aka samu lafazi mara ma'ana sunan shi mene? Lafaz. Ba za a ce mishi qaul ba. To kenan dukkan qaul kaga lafaz ne, amma ba dukkan lafaz ba ne qaul. Kenan yanzu lafaz shine a ammu akan qaul, wato ya fi faɗi akan qaul. Shi qaul ya tsuke a guri ɗaya shine mene? Akan abu mai ma'ana. Shi ko lafaz ya hau kan abu mai ma'ana, ya hau kan mara ma'ana. Kenan shi ya cinye mai ma'anan, lafaz ya cinye ƙaul kuma ya haɗa da abin da ƙaul bai da shi, shine lafazi mara ma'ana. Ina fata an gane. Haka kenan kaga zaka ce dukkan ƙaul lafaz ne, amma ba zaka ce dukkan lafaz ƙaul ba ne. Mun gama da lafaz. Kaman ka ƙara tambayan Ibn Hisham kana ce mishi to ka ce mana alkalimatu qaulun, da ka ce ƙaulun ka kawo mana shine lafazul dal ala ma'ana, da ka muka ce maka me lafazu, shi ma ka mana bayanin lafaz. To yanzu menene da aka ce mana ƙaulun sai aka ce mufrad, to me mufrad? Yanzu muna son shi ma a mana tarifin mufrad, mu gane shi ma kanshi mufrad, me kalmar mufrad. Sai ce wal murad bil mufrad, abin da ake nufi da mufrad fa, da aka ce maka al kalimatu qaulun mufradun, zance ne guda ɗaya. To me mufrad? Me guda ɗaya? Sai ce al-murad bil mufrad, abin da ake nufi da mufrad, wannan tarifin mantiq, cewa ma la yadullu juz'uhu ala juz'i ma'anahu, shine wanda shi abin da ake nufi da mufrad shine abin da yankinsa baya nuni akan ma'ana ga yankinsa, wato yankin shi baya nuni akan wata ma'ana. Ina fata an gane, sai an haɗa shi ne ake samun ma'ana, amma an kai yanka shi kai pieces ɗinsa baya baka ma'ana. Wa zalika nahwu Zaid, shine misalin kaman kalmar zaidu. Kalmar zaidu tana da ma'ana ko ba ta da ma'ana? Tana da ma'ana. Zaidu ismu shaksin muayyan, suna ne na wani mutum sananne.
Wahiya mene? Shine zayun da zayun da ya'un da dalun. Abu uku ne, akwai dalun, akwai zayun da ya'un da dalun. Su ne abin da suka kawwanar da Zaidu, su suka gina Zaidu. Kalmomi guda, harafi guda uku su ne suka gina Zaidu, shine da zai da zayun da ya'un da dalun, sai ka ce Zaidu, ko ba haka ba? To iza ufridat, idan aka yi pieces ɗinsu, aka fitar da kowanne shi kaɗai, aka cire zayun ita kaɗai, aka cire ya'un ita kaɗai, aka cire dalun ita kaɗai, la tadullu ala shay'in, ba za ta yi nuni akan wani abu ba, mimma ya dullu huwa, wanda zai nuni akan Zaidu alai, akan su wannan harufa da aka pieces ɗinsu. Shin wayannan harufa da muka yi pieces ɗinsu, shin idan na cire zayyun zai maka nuni akan wani abu na Zaidu, ya ce maka abin da ake nufi da wannan Zaidu din shine daga wuyan Zaidu zuwa kansa? Sai a ce maka mene ya'un, sai a ce ai daga ƙirjin Zaidu zuwa kugunsa. Sai a ce maka dalun, ai abin da ake nufi da dalun shine daga kugun Zaidu zuwa ƙarshen kafarsa. Baya nuni akan haka. Da haka kawai sunan shaharafi kawai an yi pieces ɗinsu kenan. A yaushe ne yake bada ma'ana? Shine idan aka haɗa su guri ɗaya. Ina fata an gane. To da haka abin da ake nufi da mufrad shine ma la yadullu juz'u ala juz'i, ma'ana shine abin da juz'insa baya nuni akan ma'ana akan juz'insa. Misalin Zaidu kawai suna ne na mufrad na wani mutum shaks. Duk da akwai an ka koma mandik, kamar yadda insha Allah idan mun zo a karatun mandik za mu yi bayani akan wannan sosai, akan maganar mufrad. Tunda akwai mufrad wanda yake misali harafi kaman ba'un, akwai mufrad na misalin wannan Zaidu kamar yadda za mu zo da shi, sannan kuma akwai murakkab. Insha Allah idan mun zo bayani akan mabayis da alfaza a cikin mandik za mu yi bayani sosai. Yawwa, ya ce bikilafi ƙaulika, saɓanin ko ka ce gulamu Zaidin, saɓanin ka ce gulamu Zaid. Idan ka ce gulamu Zaid, fa inna kullum min juz'aihi, lalle kowane daga cikin yankinsa guda biyu, da shi gulamu da shi Zaidun, wa huma su ne algulamu wa Zaidun, dalun ala juz'i ma'ana, suna nuni akan ma'ana mustaqilla. Ka gani, kowane na nuni akan ma'ana mustaqilli. Idan ka zo ka ce Zaidu yana da ma'ana, idan ka ce mene gulamu yana da ma'ana, gulamu Zaidu, ka gani yaron Zaidu, ka gani ko ya bada ma'ana. Amma idan ka zo kawai ka ce Zaidu shi kadai, sai kai pieces ɗinsa, ba ma'ana. Idan ka zo ka ce kuma gulamu shi kadai ba tare da ka haɗa shi da Zaidu ba, shi ma kai pieces ɗinsa, ba ma'ana. Na haka sai an haɗa su sannan yake ba da ma'ana. Ina fata an gane. To fa haza yusamma murakkaban, to wannan shi ake ce mishi murakkab. Gulamu Zaidin shi ake ce mishi murakkab, la mufradan, ba mufrad ba. Ina fata an gane. Mufrad shine ma la yadullu juz'u ala juz'i, ma'ana kaman Zaidu. Murakkab shine ma yadullu juz'uhu ala, kawai lamun din zaka cire, ma yadullu juz'uhu ala juz'i, ma'ana shine wanda ya nuni yankin sa yake nuni akan ma'ana. Ina fata an gane. Yawwa, mun gama da wannan na biyu da muka ce za mu yi taudihi akan kalma istilahan. To dama mun ce akwai ishkalan, ishkali guda biyu, ko ba haka ba? Ishkali na farko wannan shi ake ce mashi fa in qulta fanqala, ana ce mashi fanqala, haka ake ce ma wannan ibara fanqala, haka malaman mu suke cewa. In ka ma'ana fa in qulta qultu kenan, fanqala, in ka ce kaza ni kuma zan ce kaza, shine ma'ana. Yanzu Ibn Hisham zai yi ishkalin muqaddar kuma ya bada amsa, ta yadda ko da zaka ishkalin nan gaba ya riga ya yi ishkalin kuma ya bada amsa. Fa in qulta, idan ka ce falima lashtarata fil kalmatil wad'a ishtirata man qala al kalimatu lafzun wudi'a li ma'nan mufradin, me yasa baka sharɗanta ba a lokacin yin tarifin ka da ka kawo kalma ka ce alkalimatu, baka ce alkalimatu huwa lafzun wudi'a li ma'nan mufrad ba? Me yasa baka faɗa ka ba, ka saba mashhur? Me yasa ka saba? Domin duk abin da ake cewa yanzu a yi tarifi, abin da ya share gurin nuhat shine su ce maka alkalimatu lafzun wudi'a li ma'nan mufradin. Kai ko yau ka saba ne ka ce alkalimatu mene? Qaulun mufrad. Ka ce qaulun, ka ce ba wudi'a ba, ka ce qaulun mufrad. Me yasa ka faɗa haka? Ya yiwa ya kai Ibn Hisham, me yasa kai ka saba ma mashhur, ka ce wudi'a li ma'anan mufrad? To yanzu an yi iskali. Iskali shine, zan maimaita iskali. Iskali shine Me yasa baka sharɗanta ba a wurin ta'arifin ka na kalma ka sanya kalman wudi'a? Kamar yadda ya shahara a wurin nuhat haka suke yi, sai ce al kalimatu lafzun wudi'a li ma'anan mufrad. Me kai ko sai ka saba ya ka zo ka ce al kalimatu qaulun mufrad. Me yasa kai haka ya kai Ibn Hisham? Shin kana da dalili akan canzawa daga mashuhuri zuwa ga abin da yake ba mashuhuri ba? Ibn Hisham ya ce eh, ina da dalili. Qultu, sai na ce maka inna mahtaju ila zalika, lallai su masu ta'arifi akan kalma da suka ce lafuzin wudi'a li ma'ana sun buƙaci su sa kalman wudi'a ne. Limaza? Li akhzihim lafza jinsan lil kalma. A lokacin da suka karɓi lafazi shine jinsi na kalmar su da za su yi tarifi su ɗaura shi akan kalma. Sun ɗauki jinsin kalmar su wanda mahamulin su da za su ɗaura akan kalma shine mene? Lafaz. To a yayin da suka ɗauki kalmar lafaz, tunda cewa suka yi alkalimatu lafuzun, ka gani alkalimatu me suka ce? Lafuzun ba ƙaulun ba. To a lokacin da suka faɗi suka ɗauki lafazi a matsayin jinsi na kalmar su, shi kuma allafa wal lafazu yanqasimu ila mawdu'in wa muhmal, kuma kowa ya sani cewa shi lafazi ya kasu, yana ɗauke da abu mai ma'ana da mara ma'ana. Mun faɗa a baya cewa mene lafazi yana da in ma ya zama mai ma'ana ko ya zama mara ma'ana. Misali ka ce zaidu, kaga lafaz ne kuma ƙauli ne. Amma idan ka ce daizu maqalubu Zaid, kaga menene? Lafaz ne amma ba ƙauli, wato bai da ma'ana. To lafazi yana ya kasu, yana da faɗi, ya kasu akwai ila muhmal, zuwa ga mara ma'ana, wa maudu, da abu mai ma'ana. To don haka yayin da suka ɗauki lafazi a matsayin shine jinsi na ta'arifinsu da za su ɗaura kan kalma, fahtaju ila al-ihtiraz. To don haka sai zama dole su sun buƙatu na ya zama sun kiyaye a wurin ta'arifinsu, dole su kiyaye anil muhmal, daga lafazi wanda bai da ma'ana. Ta yaya za su kiyaye lafazi wanda bai da ma'ana? Bi zikril wadi'i, su sanya kalman wadu a cikin ta'arifinsu. Da haka suka ce maka mene? Alkalimatu lafzun wudi'a, domin ita kalmar wudi'a ai maudu, kalma mai ma'ana. To yanzu abin da suka ce maka lafzun wudi'a me yake nuni? Suna nufin lafazi mai ma'ana, ba sa a nan ba sa nufin lafazi muhimmal wanda bai da ma'ana. Da haka dole su suka zo da kalmar wudi'a saboda su itirazin lafaz, wani irin lafazi suke nufi, domin da kawai sun ce maka alkalimatu lafzun li ma'anan mufrad, to kaga za a musu iskali a ce musu wani irin lafazi, shin kuna nufin maudu ko mahmul? Idan kuna nufin maudu wanda yake da ma'ana ne, falillahi alhamdu. Idan ko ba shi kuke nufi, to domin lafazi yana ɗauke da abu mai kalma mai ma'ana da mara ma'ana, da haka dole suka kawo kalmar wudi'a dan su tantance, su bambance tsakanin lafazi mai ma'ana da mara ma'ana. Da haka suka buƙaci wannan, suka buƙaci su zo da mene? Lafazi, su zo da kalmar wudi'a. Walamma akhastu alqawla jinsan lil kalma, ni ko a lokacin da na ɗauki ƙaul ya zama shine jinsi na kalma ta auren ta'arifi, me ya ce shi? Alkalimatu me ya ce? Qaulun mufrad. Qaulun mufrad, bai ce lafazun ba. Shi kuma qaul mun faɗa a baya cewa in dai ka ji kalmar qaul to abu ne mai ma'ana, baya hawa kan lafazin da bai da kan kalmar da bata da ma'ana. To ni ko sai zama lokacin tarifi na ɗauki qaul na yi amfani da shi a wurin tarifi na, kuma wa huwa khassun bil mawdu, kuma shi dama ya keɓanci abu ne mai ma'ana, shine ma'anar mawdu, ya keɓanci abu ne mai ma'ana, baya hawa kan abu mara ma'ana. To a ganani zalika an ishtira'il wadi, sai wadatar da ni ba sai na kawo kalmar wadu ba, tunda me zan zo da kalmar wadu? Me ya qaul? Wadu'u. Me ya wadu'u? Qaul. To da haka ba buƙatu in zo da kalmar wadu'u a nan gurin. Da haka kalma ta qaul ta wadatar mini, bana buƙatar mene? Kalmar wadu'u a wurin, saboda dama ni qaul abu ne wanda ya keɓanci abu mai ma'ana. To ba kaga ba buƙatar sai na zo maka da mene? Kalmar wadu'u dan ya zama wai na kiyaye cewa ina nufin mai ma'ana ne ko mara ma'ana. Abadan bana buƙatar shi. Ina fata an gane. Dan haka Ibn Hisham ya zo da ƙaul, ya kauce daga mene? Daga lafaz. Domin ka zo da lafaz to kana buƙatar sabon aiki. In ka zo da lafaz kana buƙatar sabon aiki, dole sai ka zo da abin da zai itirazi akan wani irin lafazi kake nufi. Shin lafazi mai ma'ana kake nufi ko lafazi mara ma'ana? Saɓanin ko idan ka zo da ƙaul ka huta, ba ruwanka da zuwa da wani abu wanda zai maka itirazi, dama tunda an san cewa shi ƙaul da'iman baya zuwa sai akan kalma mai ma'ana. Ina fatan an gane.
Wannan shine ishkali na farko. Dama mun ce muku ishkalan. Wannan shine ishkalin mu na farko. An yi ishkalin kuma an ba da amsan me yasa aka canza daga kalmar, ba a zo da kalmar wadu'u ba a cikin ta'arifi. Sai ishkali na biyu, fa in qulta, idan kuma ka ce ya kai mai ishkali, falima adalta anil lafaz ila alqawl, me yasa ya kai Ibn Hisham ka canza daga kalmar lafazu ila alqawl zuwa ga qawl? Domin abin da ya shahara mashuhuri a wurin nuhat me suke cewa alkalimatu lafzun wudi'a li ma'nan mufradin. Kai kuma yau sai gashi mun ga ka saba musu, ka saba mashhuri, ka ce wai alkalimatu qawlun mufrad. Me kun ka ce lafzun sai ka ce qaul. Me yasa ka canza daga abin da yake mashuhuri shine lafzu ka kawo qaul? Me yasa? To ga amsan Ibn Hisham, kana da dalili? Ina da shi. Dalili na shine li'anna lafza, domin shi kalmar lafuzu jinsun ba'id, jinsi ne na nesa, jinsi ne na nesa. Lindilaqihi ala al-muhmal wal mustamal, domin ana amfani da shi ne akan abu mai ma'ana, wa ana lindilaqi ma'ana li shumulihi, saboda ya game akan abu mai ma'ana da mara ma'ana, kama zakarna, kamar yadda muka ambata a baya. Yan uwa, idan muka zo cikin mantiq insha Allah za mu yi bayani akan wannan me jinsi. Akwai, muna da jinsin qarib, muna da jinsin ba'id, muna da faslun qarib, muna da faslun ba'id. Wannan duk mantiq, ilimin karatun mantiq shine ke takaffulin wannan. Yanzu kaga a nan gurin misali zan ka zo ka ce al-insanu hayawanun nabiq, mutum hayawan ne mai tunani. To yanzu wannan hayawan ɗin shine jinsi mafi kusa ga insan. Na fata an gane. Ana cewa wannan za a ce maka kayi tarifi bil haddi tam, bil jinsil qarib wa faslun qarib. Ina fata an gane. Amma idan ka zo ka ce al insanu jismun nadiq, in ka ce mana al insan jiki ne mai tunani, yanzu ka yi mana tarifi da jinsin ba'id, domin jinsu shi kuma a ammu ne akan mene, akan jismu, a ammu ne akan hayawan, wato ya fi hayawan faɗi. To yanzu ka yi tarifi da jinsin ba'id da faslun qarib, shi ma ba ma'i ba ne, wato babu aiba a ciki yayi. In ba wancan, in ba jinsin qarib ne ake tsallakawa zuwa ga tarifi da jinsin ba'id. To a nan gurin kamar da insha Allah mun zuwa mantiq za mu yi bayani sosai. A nan gurin cewa yayi, kaga ana yake cewa lafazu shi jinsi ne ba'id, wato ba jinsin qarib ba ne. Ina fata an gane, saboda ana amfani da shi akan mene, muhmal, wato abu wanda bai da ma'ana, wal mustamal, da abu mai ma'ana, maudu shine ma'anar mustamal, da abu mai ma'ana, kama zakarna, kamar da mun ambata a baya. Sai ce wal qawlu, shi ko kaga kalman qawlu jinsin qarib ne, shi jinsi ne na kusa. Me yasa ya zama jinsin qarib? Ya aka muka bambanta muka gane cewa qawlu jinsin qarib ne, lafazu jinsin ba'id ne? Domin shi qawlu baya hawa sai akan kalma mai ma'ana, ba amfani da shi sai akan mene, kalma mai ma'ana. Sabanin jinsi, sabanin lafazu, shi kaga ana amfani da shi akan kalma mai ma'ana, kuma ana amfani da shi a cikin akan kalma mara ma'ana. Da haka ya zama kaga shi ya fi faɗi akan qaul. Don haka to sai ki maka wal qawlu jinsin qarib, shi ko qawlu jinsi ne na kusa, li ikhtisasi bil musta'mal, saboda ya keɓanci abu ne mai ma'ana. Kaga da yayin da ya ce al kalimatu qaulun mufrad, kaga ya yi ta'rifin kalma da jinsin qarib, an gane ko, da faslun qarib. Amma da ya ce maka al kalimatu lafzun, an gane ko, to kaga nan gurin lafzun wudi al ma'ana, kaga nan yayi amfani da jinsin ba'id, domin lafazu sai ya ƙara mana ta'rifin lafazu, domin lafazi yana ɗaukan abu mai ma'ana, yana ɗaukan abu mara ma'ana. Insha Allah idan mun zo mantiq wannan duk za a ƙara wadda hawa. To wasti'malul, dan haka kenan yanzu su sun ɗauki lafazi, sun yi amfani da a wurin tarifinsu da lafazi wanda shi jinsi ne ba'id, yana hawa akan abu mai ma'ana da mara ma'ana. Ni ko na ɗauki ƙaul shine a matsayin jinsi na ƙarib, ni ko na ɗauki ƙaul a matsayin, kaga ƙaul shi dama jinsi ne ƙarib, shi ko lafaz jinsi ne ba'id. Sai na ɗauke shi, ni na ɗauki ƙaul a matsayin na sanya shi shine jinsi na na kalma, saboda ba a amfani da shi sai akan abu mai ma'ana, mai ma'ana. To wasti'malul ajnasil ba'ida, kuma yin amfani da jinsi na nesa fil hudud, A wurin yin ta'arifi mutum ya zo ya ɗauki jinsi na nesa, alhalin zai iya yin amfani da jinsi na kusa. Ina fata an gane. Ma'ib ya ce yana da aibu inda alin nazari a gurin malaman mantiq. Na'am, na an mishi iskali, lalle ba ma'ib ba ne kamata ya ce ba, sai dai ya ce aula. A nan gurin ya kamata ne Ibn Hisham ya ce yin amfani da ajnasul ba'id a wurin ta'arifi, a yin amfani da jinsin qarib a wurin yin tarifi shi yafi akan yin amfani da jinsin ba'id. Domin ko za ka yi tarifi da jinsin ba'id, matuƙar akwai jinsi din kuma akwai fasul, to shi ma ana kiran shi da haddu tam, kuma babu aibu a gurin malaman mantiq, babu aibu a gurin su. Kawai abin da ya za a ce maka abin da ya fi an so ka yi da na jinsi na kusa ne. Inda yake zama aibu shine ka yi ta'arifi da jinsi babu fasul. Ina fata an gane. Kawai ka yi tarifi da jinsi shi kaɗai kaman jismu ko haiwan kai shiru babu fasul, to a nan ne za a ce maka ma'ib, wato abin aibu. Amma a nan gurin yin tarifi da ajnasul bai, tunda Allah ya sa akwai fasul a tare da shi, ba ma'ib ba ne, sai dai a ce bai zama aula ba. Abin da ya fi zama aula shine mene? Yin tarifi da jinsin qarib da fasulun qarib. Ina fatan an gane. To wannan shine a dunkule maudu'in mu ne da muka karanta akan kalmatu qaulun mufrad. Insha Allah a karatu na gaba za mu tashi anwa'ul kalima kamar yadda za mu karanta insha Allah. Yanzu mun gama magana kawai karatun mu na yau shine akan alkalimatu qaulun mufrad. Ina fatan an gane. A karatu na gaba insha Allah za mu zo magana akan kashe-kashen ita kalma din. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.